A gaba na gaba, akwai 'ya'yanmu da aka sace a Federal University na Gusau da ke Zamfara State a nan Nigeria. Ina nufin 'ya'yanmu saboda Bahaushe da kuma tarbiyyar iyayenmu ta ce wai suka ce 'ya'ya na kowa ne, shi ɗakan ai na kowa ne. Yana da kyau idan abu ya taɓa ɗaya daga cikinmu mu ji duka ya shafe mu. So waɗannan 'ya'yan da aka ɗauka, ko da ba mu haife su ba biologically, to tabbas 'ya'yanmu ne, mu ma iyaye ne. Yadda kuma ka damu da ɗan wani, haka Allah yake damuwa da naka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka jasadil wahid, idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahari wal humma." Hadithi ne muttafaqun alaihi, wanda Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadithi na 611. Sannan kuma babu wani uba da bai san ɗansa. Sunna ce, halitta ce, fitira ce ta ɗan adam iya son nasa. Mutum na son iyalansa, yana son iyayensa, yana son 'ya'yansa maza da mata. Baka da ikon canja wannan sai da in baka da lafiya. Amma dukkan lafiyayyen mutum, ko bai da addini, iya son ɗansa. Zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayril musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan zai zama cikin Suratu Ali Imran, aya ta nawa? 13? No, zai zama 14 dai ko? Zai zama 14. Ta bayanta ne zai zama 13, aya ta 14 zai zama. Kaga Qur'ani ya bayyana dukkan ɗan adam haka Allah Ta'ala ya halicce shi. Mafi kankantan gudumawar mu ga wannan shine mu yi addu'a Allah Ta'ala ya kuɓutar da su. Babu wani abu na raunin imani da ya wuce yin addu'a. Shine mafi kankantan gudumawar da kowa zai iya bayarwa. Kuma ba wai a masallaci kadai ba, in mun tashi kiyamun laili ko lokacin buɗe baki ko lokacin saukar ruwa ko sulusul lailil akhir, waɗannan auqatul ijaba, mu tabbatar mun roƙi Allah subhanahu wata'ala na Allah ya kuɓutar da su. Dukkan wasu wanda suke hannu a Najeriya ko a wajen Najeriya da aka ɗauke su don zalunci, Allah Ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda kuma Allah Ta'ala ya kare su, Allah Ta'ala ya ci gaba da kare su. Ƙasar mu Allah Ta'ala ya zaunar da ita lafiya, ya amintar da mu. Waɗannan fitintunu da musifu, Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai yadda Allah Ta'ala ya yi da mu. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah Ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman siffofinsa, Allah Ta'ala ya kuɓutar da waɗannan yara mata, Allah ya kare alfarmarsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare mutuncinsu, Allah ya kare addininsu, Allah ya kare musu lafiyarsu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare musu dukkan wani abun da ake kare wa salihin bawa tare da ke su. Muna kuma jajantawa zuwa ga iyayensu da 'yan uwansu na jini cewa Allah Ta'ala ya ba ku ladan haƙuri. Muna tare da ku a cikin jarrabawa ɗin. Muna kuma roƙon Allah, muna kaskantar da kai, Allah Ta'ala ya kuɓutar da su, ya kuma kuɓutar da duk wanda ke hannu da aka zalunce shi. Waɗanda alhakin ke hannunsu, Allah ya tallafa musu wajen samun bakin zare don a magance matsala ɗin. Allah Ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.